Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. Dubban mutane sun taru a tsakiyar birnin Pretoria gabanin gangamin da za a yi a gaban ofishin shugaba Jacob Zuma, wanda mutane ke kira da ya sauka akan mulki. Ana tuhumar shugaban 'yan adawar Zambia Hakainde Hichilema, wanda yake amincewa da kayan da ya sha a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a bara, da laifin cin amanar ƙasa. Asusun tallafa a ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin yaran da ake amfani da su wajen kai hare-hare ya ƙaru a farkon shekarar nan ta 2017. Majalisar Dokokin Masar ta amince da dokar ta bacin watanni 3 da shugaba Abdel Fattah al-Sisi ya saka bayan wasu munanan hare-hare da aka kai kan wasu mujami'u. Masu tseren keke su 80 daga ƙasashe 12 sun fara karawa a gasar tseren keken Togo da ake yi a karo na 26, inda za su yi tafiyar kilomita 1285 yayin da za su ratsa cikin ƙaramar ƙasar. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai wani karo idan Allah ya kai mu.